To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum a farkon shirin, kafin mu je mu numfasa, kun da ji na gaya muku cewar muna tare da Honorable Usman Kukan Daka, wanda ke kwamishina ne a ma'aikatar ta tattara da kuma raba kuɗin haraji na ƙasa da ke nan birnin tarayya Abuja. Honorable, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Na to alhamdulillah, kafin mu fara muna taya ka murna na cewar mai girma gwamna, wato Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, a kotun koli a satin da ta gabata ta tabbatar da shi a matsayin halastaccen wato gwamna, wato a mai cikakken iko, baya ga shi dan takarar jam'iyyar a wato PDP a Alhaji Jibrin Danbarde ya kai shi, wato ya kalubalanci nasararsa a kotu. Muna taya murna na wannan nasara da kuka samu.
To muna godiya, alhamdulillah.
Na'am, to alhamdulillah, mu kalli batutuwa da suke ta faruwa a nan gida Najeriya. Shin idan muka kalli waɗannan kuɗaɗe na haraji da ake ta karɓa tun bayan wato a cire tallafin man fetur da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya a ranar da ya karɓi wato shugabancin ƙasar nan a ranar 29 ga watan Mayu izuwa yanzu, idan kuka kalli tattalin arzikin ƙasa da kuma irin ababe da suke tasowa da kuma irin wasu riba da ake ta samu a wasu ɓangarori, me za ka iya cewa?
To jama'a, assalamu alaikum. Wato kaman yadda ka yi bayani kuma kaman yadda 'yan Najeriya suka sani, a ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa mai cikakken iko Bola Ahmed Asiwaju, a wannan lokaci da yake karɓar rantsuwa, a bayaninsa na karɓar rantsuwa ya yi shelar cewa ya janye tallafin mai, wadda an jima ana hankoron yin haka ɗin. Ko menene dalili? A 'yan ƙasa dai ba su sani ba, domin da jimawa Turawa, musamman masu ba mu bashi, Bankin Duniya da IMF, kullum sukan matsa hannu akan Najeriya sai ta cire tallafi da take bayarwa akan harkokin da ya shafi man fetur. Kuma alhali a ƙasashensu ɓangarori da dama suna ba da tallafin nan domin 'yan ƙasa su samu sa'ida ko su samu sauƙin rayuwa. Ba mu sani ba walau niyya ce ta alkhairi ko niyya ce ta sharri. Yanzu dai gashi an dai janye tallafin, wadda kuma an ƙaryatar da mutane da dama. Akwai lokuta can wasu suke ƙarya domin an biya su ko don sun sa kansu, suke ƙaryan cewa tallafin man fetur wasu mutane ƙalilan ne ya shafa. Yanzu kuma na tabbatar kowa ya ji a jikinsa, kowa ya gane cewa ana kan ji, kowa ya gane cewa tallafin man fetur ya shafi abubuwa da dama kuma ya shafi kowa da kowa. To alhamdulillahi, hakan dai ya haifar da ƙaruwan samun kuɗi wa asusun tarayya wadda ake kira Federation Account, wanda da abin da ake samu bai wuce kaman biliyan 800 zuwa biliyan 900, amma kusan tun lokacin da aka janye wannan tallafi, abin da ke taruwa a wannan asusu yana kaiwa tiriliyon 1 da wani abu, to biliyan 1000 da wani abu. Wadda kuma wannan kuɗi ana kasa su tsakanin gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi da ma ita Abuja nan da muke ciki. To dukkan matakan gwamnati sun samu ƙarin kuɗi. To ƙarin kuɗin nan kuma ba dole ne ya haifar wa mutane sa'ida yanzu yanzu ba, ya rage musu raɗaɗi ba, domin zai ƙara azama ne ko zai ƙara sauri a irin yadda gwamnati take gudanar da ayyukanta.
ya rage musu raɗaɗi,
Idan da misali gwamnati jiha za ta iya yin kilomita 100 ne kawai na hanya a shekara, yanzu misali in an yi amfani da kuɗin yadda ya dace, zai kai ta ta yi misali kilomita 150. Ko inda tana iya gina asibiti kaza ne, yanzu za ta iya ninkawa. Ko inda ba ta iya ba da maganganuwa na musamman a cikin asibitoci, yanzu wataƙila za ta iya yi. Wataƙila za a iya ɗaukan kuɗi a ƙara inganta sassa na ilimi idan an ga dama. So wannan kuɗaɗe yanzu sun shiga hannayen gwamnatoci, So ba lalle ba ne talakawan ƙasa su ji amfanin ko su ga amfanin wannan kuɗi a yanzu yanzu.
Na'am. Tunda an samu ƙarin kuɗin shiga.
Tunda an samu ƙarin kuɗi. Yanzu ya rage ga al'umma ko al'ummomi a matakin ƙananan hukumomi da matakin jiha su rinka tambayan gwamnatocinsu menene abin da aka yi da wannan ƙarin kuɗi. Yanzu ita kanta ko gwamnatin tarayya misali, kana ga a can baya lokacin gwamnatin mai girma Alhaji Muhammadu Buhari, kusan lokacin da ya zo ana sai da man fetur ɗin nan a wajen dala 130 ne ko da 40. Sanda mai ya faɗi warwas ya dawo dala 30. Hakan ya sa gwamnati ta rasa kuɗin shiga yadda ya kamata. To wannan wataƙila ya haifar da bashin da aka ci mai yawa, wadda yanzu bashin nan ya dawo mana matsala a cikin ƙasar nan. Wataƙila idan zan baka wani abu na takaici shine yanzu kuɗin da yake shiga a gwamnatin tarayya, kuɗin da ake biyan bashi da shi ya kai kusan kashi 90 da wani abu na kuɗin da take samun shiga. Kaga kuɗi ne kalilan wanda ya rage yanzu a hannun wannan. To amma a lokacin da aka ciyo bashin nan, an ciyo su bisa kyawawan manufofi, kuma an zuba su a waɗansu ayyuka wadda za ka gani ba kuɗaɗe ne wanda ka cokan an yi sharholiya ba, amma sharholiyar ma ba za a rasa ta ba a waɗansu wurare, domin amana ba kowa ke da riƙon amana ba.
Kwarai da gaske.
To kaga rashin isassun kuɗin shiga ya sa gwamnati a can baya ta ci bashi mai yawa. Amma yanzu tun da babu kuɗi da ake biya na subsidy, wadda kuɗi ɗaya ne masu yawa, to yanzu kuɗaɗen nan sun dawo aljihun al'umma, ba zan ce aljihun gwamnati ba. Saboda haka yanzu abin da ya rage a tsakanin ƙananan hukumomi da jihohi da gwamnatin tarayya, mu gani a ƙasa, shine magana na gaskiya.
Na'am. To a honorable, kayi batun maganan waɗannan basussuka da gwamnati take ciwowa, wanda a baya kayi magana wanda yanzu kusan a kaso 90 da wani abu ma kusan bashi ma ake biya, abin da yake ragewa din kaɗan ne wanda al'umma. Shin muka kalli jihohi wanda su ma suke zuwa suke runtumo irin waɗannan basussuka ɗin, wanda ana ganin cewa za ka ga gwamna idan ya tafi sai ga ya bar wani tulin bashi, idan ba wani jam'iyyar sa ne da wanda take yake mulki ya ta zo ta ba, sai kaga ana ta tone-tone wanda ya kai ga cewar zuwa yanzu ma akwai wasu badakaloli da ake ganin wasu jihohi an yi su. Waɗannan basuka su kuma ta ina 'yan ƙasa misali yake amfana, 'yan jiha su kuma?
Wato na farko, a ni dai a matsayina na wanda da ɗan san gwamnati kaɗan, kuma wataƙila na san gudanarwa kaɗan, ina ga cin bashi domin raya ƙasa ba haramun ba ne, domin a duk duniya babu ƙasar da tattalin arzikinta ya kai ba za ta ci bashi ba.
Babu wannan ƙasa.
A Amerika ita ce ake gani ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya, ita ce na ɗaya. Sannan kuma abin al'ajabi shine ita ce ƙasar da tafi kowa cin bashi a duniya.
To ka gani.
To ni ina ɗauka cewa cin bashi ƙwarewa ne a iya gudanarwa. Idan misali kasancewa ga ayyuka tirim a gabanka wadda ya kamata kai wa al'umma na more rayuwa, ya kasance ko baka da isassun kuɗin shiga, kuma kana hanzari domin jama'a su shaida, idan ka ciyo bashi daidai kima, ba abin da zai wuce iya cikinka ba ko iya wuyanka ba. Idan ka ciyo shi daidai kima, kuma kuɗaɗen nan aka ɗauke su aka saka su a inda ya dace, to ina ga an yi daidai. Amma munin bashi shine a karɓi bashi a cinye kuɗin ko ga baki ɗaya, ko kuma abin da aka ciyo aka ce za a yi domin shi, kaga abin nan ba a aiwatar da shi ba, kaga ƙasa ta yi asara, kuma a ƙarshe bashi dan dole a biya shi. To sabili da haka kaga a cin bashi ba abu ne abun muni ko abun ƙi ne a gwamnati ba, amma akwai abin da ake kira efficiency. Akwai yadda aka saka kuɗin, an saka shi daidai yadda ya dace, kuma abun da aka ciyo bashin, idan an ce dala biliyan 5 ne, da gaske wannan abu zai ci dala biliyan 5, kuma an saka dala biliyan 5 din a cikin wannan abu. Amma sanin kanka ne, wataƙila a Najeriya akwai ana shiryawa shugabanni don wani zubin mutumin da yake kan mulki gaskiya ana tafiyar da shi ne akan shi ma abin da bai sani ba, domin shugaba bai zamanto Allah misru wanda ya san komai da komai ba.
Lalle dai.
Yanzu misali kana zaune, kai ba injiniya ba ne, a ma'aikatar Aiki da Ayyuka da Gidaje na Tarayya ta rubuta maka, ta ce ana so za a yi gada na biliyon kaza, misali a Taraba. Kai da kanka baka san wannan waje ba, baka san kuma ya girman wannan waje yake ba, kuma kai ba injiniya ba ne. Injiniyoyi sun yi rubutu, sun yi wasali, an yi ƙarya, an yi gaskiya. Misali, an ce maka wannan abu ana neman dala biliyan 5 ne, baka da wani zaɓi sai dala biliyan 5 ɗin nan sai a kawo, sai ka rantaba hannu, alhali wata ila yar gada ce karama wadda dala biliyan 1 za ta yi ta.
Subhanallah.
To kaga a sai idan ana ɓarawo ma ta mabi sawu. Matsalar Najeriya kawai ba ma na 'yan siyasa ne kaɗai ba, har da ma na ma'aikatan gwamnati. Dole in ana so Najeriya mu samu sa'ida, Najeriya ta ci gaba a cikin hanzari yadda ake buƙata, dole da 'yan siyasa da jami'ai da gwamnati, wato ma'aikata, gaskiya sai an saka gaskiya da tsoron Allah akan ayyuka. Ba haka ba za a samu sauƙi.
Na'am, honorable, na ji daɗi da ka kawo wannan siga a cikin wannan daidai kan wannan gaba ɗin. Mu kalli su ma'aikatan gwamnati ɗin, watakila zuwa yanzu da ababe suka yi, wato suka yi, ana ganin watakila abin da yake jawo cin hanci da rashawa, kamar yadda ka bani misali, za a iya zuwa a zo a shiryawa watakila gwamna ko shugaban kasa ko minista ko waye ne, watakila wanda ba shi da kwarewa a wannan fanni din, kuma duk abin da aka gaya masa, abin da aka gaya masa da shi za a yi amfani. Watakila in ya ba da ƙasa da haka din, duk su kuma su iya zuwa su yi duk abin da suka ga dama. In abu ya faru sai ce ai mu ga abin da muka ba da, cewar abin da muka nema kuma ba abin da aka bamu ba. Ya za a iya magance wannan matsala ta ɓangaren ƙasa wajen kyautata wa su ƙananan ma'aikata din wajen hana su shiga irin waɗannan almundana?
To wallahi Abdul Fatah, ni ina ga idan ka ce matsalar cin hanci da rashawa kake tunanin maya za a yi a kawo sauƙinsa a Najeriya, wallahi sai in ga abun wato kaman babban al'amari ne. Na farko dai, abin da zai baka mamaki, an yadda duk duniya babu ƙasa wadda take ikirari ko take tutiya da addini a cikin rayuwarta irin Najeriya, walau addinin Kiristanci ko walau addinin Musulunci. Duk duniya ba inda aka riƙe addinan nan har ma ake faɗa ake rigima akan kishin addini irin Najeriya. Amma duka sai muka bar kishin a masallaci, muka bar kishin a coci, muka dawo a wajen ayyukanmu ba mu da tsoron Allah. To ina ga babban abin damuwa a ciki rashin tsoron Allah shine. Sannan na biyu kuma, akwai wani lokaci can baya da shugaban hukumar EFCC Farida Waziri take cewa ya kamata a caji kwakwalwan shugabanni na Najeriya, domin yadda ake cin hanci da rashawa ya wuce dukkan tunanin ɗan adam. Misali, mutum ɗaya zai ɗebi biliyoyin kuɗi ko zai ɗebi miliyoyin kuɗi wadda rayuwarsa idan za a ninka masa, misali a ce shekarunsa 50 ne, idan za a ninka sau uku ya shekaru 150, kuɗin da ya ɗiba za su wuce wannan shekaru 150. Kaga akwai rashin hankali ma a ciki, akwai rashin tausayi a ciki, akwai rashin kishin ƙasa a ciki, akwai rashin tsoron Allah, kai komai ma akwai a ciki. To yanzu wannan al'amari ya wuce kai da tunanin dama abin da ake tunani cewa ma'aikaci idan bai samu wadatuwa ba na abin da ke shiga masa, wataƙila ya rinka duba hagu, ya rinka duba dama, ya ga inda wani ƙarin kuɗi zai shigo masa. Amma idan ka dubi tarihinmu, misali a gwamnatin Buhari, akwai lokacin da aka ƙara wa 'yan sanda ƙarin salary, aka yi musu ƙarin albashi. Akwai abin da ya canju ne game da halayya?
Babu.
To ni dai ban sani ba. Sannan idan ka zo wajen masu shari'a, haka ake cewa a ƙara musu kuɗi domin zai rage cin hanci da rashawa. An ɗan ƙara ɗin, suna ɗan samu, to amma ya rage ɗin? To idan duk waɗannan matakai da ake ɗauka, an sani idan aka samu wadatuwan salary, idan na san cewa salary na zai kai ni gida, ma'ana wai abin da ake cewa salary will take you home. Idan salarin ka zai kai ka gida, ma'ana zai wadace ka, za ka iya yin kwana 30 kana cinsa, har ma ka ɗan rage wani abu da za ka yi wa 'yan uwa da dangi ihsani. Ya zamanto cewa akwai kyakkyawan tsari na kiwon lafiya, akwai kyakkyawan tsari na yadda za ka mallaki gida ba tare da ka sha wahala ba, akwai kyakkyawan tsari wadda za ka mallaki abin hawa wadda ba tare da sai ka cire kuɗinka ka saya ba. Idan aka fitar da waɗannan tsare-tsare, ya kasance kai da kanka ka gane cewa ba ka da wani bukatan ka tara kuɗi. Idan gida ne, gwamnati ta yi tsarin da ka mallaki gida mai rahusa a cikin sauƙi. Idan kiwon lafiya ne, Gwamnati ta fitar da tsari, akwai misali kamar health insurance, a sake dubawa, because manufa na health insurance shine ya kasance cewa a rage yiwuwan ka ɗauki ka dumbuli kuɗi a aljihunka ka tafi asibiti. Aka yi tsari yadda in dai kana kan tsarin nan, abin da za ka je ka biya duk lokacin da aka dubi lafiyarka, duk maganin da aka baka, kashi 10 kawai za ka biya.
Za ka biya.
Kaga ai da daɗi. Misali a ce maganin 10,000, an ce ka kawo ₦1,000.
Ƙwarai da gaske.
An kashe 100,000, an ce ka kawo 10,000. Idan misali wannan tsari ya ingantu, ya tafi yadda ya kamata, na san cewa duk lokacin da nake da mara lafiya, abin da nake buƙata bai wuce 5,000, 10,000. Kaga ba da tashin hankali a wannan ɓangaren.
Baka da tashin hankali.
Misali haka gida, a matsayina na ma'aikaci, gwamnati ta fitar da wani tsarin da yadda lallai ko kafin na bar aiki zan mallaki gida daidai da ni. Kaga na ma ba da tashin hankalin da sai na gina nawa. Haka mota, idan aka fitar da tsarin da a shekara 15 ko shekara 20 za ka iya mallakan mota, wadda a fitar da dabarbaru wadda za ka iya mallakan mota da ba sai ka cire miliyan 5, miliyan 10 ka sai mota ba. Kaga idan aka gyaggyara irin waɗannan abubuwa, wataƙila masu rabo a lahira, waɗanda suke jin tsoron Allah, wallahi da yawa za su kange daga cin haramun. Amma yanzu kusan cin haramun ya zama larura ne a wajen ma'aikaci a Najeriya. To in ba wannan tsare-tsare aka kawo ba, to fa ba za a raba ai a cikin, ba za a fidda ai cikin duma ba. Gaskiya dole matsaloli za su dinka. Amma fa akwai wani hali namu na rashin kirki da rashin kishin ƙasa da kuma rashin doka. Wane ya yi sata, ya saci biliyan kaza, an gan shi gobe yana yawo. Wane ya saci biliyan kaza, an gan shi yana yawo. To shikenan, ai ya dawo abin sha'awa, ya dawo abin da ya gada, abin da in ƙasa babu doka shi Amma wane ya yi abu kaza, a cikin wata 4 zuwa 5 an killace masa kayi.
Bai zai zama abun kyama ko abun tsoro ba.
Wancan ya yi, an killace masa kayi. Wancan wallahi talla inda aka yi lokaci kaza, kowa in ka ce masa gashi ba zai karɓa ba. Amma rashin doka shi kansa yana cikin abin da yake ta'azzara wannan al'amari. Idan kowa san cewa akwai dokan, kuma doka mai tsanani, to abin bakin ciki shine waɗanda suke da kuɗaɗe a hannayensu su sayi shari'an, su sayi jami'ai masu yin aikin. Yau akwai wanda suke tara kuɗi su ajiye shi domin tunkaran jami'an da za su kama su. Kusan yau an wayi gari mara ƙarfi da kawai idan aka kai shi kotu ba zai iya sayan alkali ba, ba zai iya sayan ɗan sanda ba, ba zai iya sayan jami'in wancan hukuma ba. Shikenan, shine sai abun da Allah ya yi masa, sai a je a yanke masa hukunci. Amma ina tabbatar kusan duk wanda ya ɗebi isassun kuɗaɗe, in an tafi, an tafi, an tafi, sai kaga ya tsira domin kuɗin da yake hannunsa. ya raba da duk wayanda suke da baki a cikin wannan abu.
Saboda ya ware.
Yanzu an kai ga matsayin da wasu ma kafin su fara aikata wannan ta'annati na cin hanci da rashawa, sai sun haɗa baki da hukumomin, ga abun da za a yi, ga abun da za a yi, kuma kowa ga nasa. To kaga dai Najeriya gaskiya Mun yi ƙasa sosai a wajen rashin kishin ƙasa, mun yi ƙasa sosai a wajen rashin tsoron Allah.
Kashe mu raba.
Allah dai ya kyautata.
A honorable, ta ina za a bi domin cusa wa 'yan ƙasa kishin ƙasa ɗin, domin kyamatan duk waɗannan ababe?
To shi da abu, duk abin da kake gani, lokacin da aka haifi yaro yana jinjiri, bakin da za a sa masa abincin nan bai san bakin ba. A sannu uwarsa za ta nuna masa bakinsa, a sa masa nono ya kama, a zo ana saka masa abinci har ya zo yana ɗauka shi ma yana sakawa. Ma'ana dai kowaye ana masa training ko ana masa tarbiyya na abin da ake so ya zama.
Tun daga matakin farko.
Tun matakin farko. To yanzu a ƙasan nan, a wanne mataki ne ya kamata a ɗauka domin cusa irin wannan aƙida na tsoron Allah da kiyaye dokan ƙasa da son ƙasar ma baki ɗaya a zukatan al'umma? Shine tun ana ƙanana. Akwai lokacin da ƙwaƙwalwar mutum babu komai a ciki, a shafe take kamar farar takarda. In ji wani mai ilimin filosofa, ya ce tabula rasa. Ma'ana abu ne da yake kamar farar takarda ne, babu komai a cikin kwakwalwanka sai abin da aka koya maka. In ka koya masa A, ya san A. In ka koya masa B, ya riƙe menene B. To a wannan lokaci ake ginin irin wayannan abubuwa. To yaya za mu yi haka? Shine tsarin ilimi ko tsarin makaranta da muke bi. To amma yau kaito Ya makarantun suke? Makarantu mafiya yawa, kusan kashi 70 na makarantu su ne makaranti na gwamnati. A wannan waje ya kamata a yi ginin wannan tarbiyya da kishi da tsoron Allah da son ƙasa. To amma ka je ka ga malamin ya yake, ka ga makarantun yaya suke. Kar ma ka je ƙauyuka, ka shiga Abuja nan, ka je public schools, ba za ka so ka kai ɗanka wajen ba. Duk baƙo wanda ya zo Najeriya, in ya tafi makarantunmu na gwamnati a cikin Abuja, idan ya gansu zai koma ƙasarsu ya tabbatar da cewa Najeriya ba ta shirya wa neman ilimi mai inganci ba.
Subhana.
In ka zo nan ɓangare, sai makarantun kuɗi.
Masu zaman kansu.
Makarantun kuɗin nan ko ba zaman kansu, sun bar da bugun hali ba abin da ake koyarwa. Ba a koya maka son wani ba, ba a koya maka son ƙasa ba, an koya maka ƙin wani. Abin da aka koya maka kawai ka ci jarabawa, ka tafi jami'a, ka dawo babban ma'aikaci, ka dawo kaman babanka. Ko yau irin wayannan yara da suke irin wayannan karatu, ko ake kashe kuɗi, ka ga yaro daga sakandare zuwa university an kashe masa miliyan 100 ko miliyan 200 ya samo ilimi. To shin ilimin nan, idan kasuwanci ne ka zuba jari na miliyan 200, nawa za ka ɗauka ga baki ɗaya daga shekaran da ya kama aiki, shekara 1 zuwa shekaru 35 ko zuwa shekaru 60 na aihuwa? Ka yi lissafin abin da zai karɓa a salary. In aikin Allah da Annabi zai yi, rabin abin da aka zuba ba zai ɗauka ba. Amma ba an yi training ɗinsa da wannan niyya ba ne. An yi training ɗinsa ya zo ya gadon iyayensa, a ci gaba da zaluntar mutane a ƙasa. To kaga tsakani da Allah Dole sai an samu wani daidaito a ƙasar nan.
shirya ba.
Kuma dole sai an ba da muhimmanci akan makaranta, a ba da muhimmanci akan malami. Akwai ƙasashen da suka san darajar malamai, wadda yana ɗaya daga cikin ayyukan da ake sha'awa a je a yi.
Kwarai da gaske.
Za a biya malami kamar yadda ake biyan manyan ma'aikata. Amma yau ka duba a Najeriya, ina da tarihin da cewa ƙungiyar malamai ta ƙasa da ake kira NUT ita ce ƙungiya a Najeriya mafi lalacewa ko mafi ƙasƙanta. Ita ce ƙungiyar da take yajin aiki har ta gama yajin aikin ta janye, ba a san ta yi ba ko ba a bata haƙuri ba.
Subhanallah.
Domin kaga a sai ba mu damu da ilimin wayanda suke ƙasa ba, ba don komai ba kuma jami'an da ya kamata su kula da su, 'ya'yansu suna makarantar kuɗi. Ba a ce kar a yi makarantar kuɗi ba, amma kaga illan da yake jawa. Amma yau inda minista, gwamna, sanata, reps, dan majalisan jiha, chairman na local government, kowa ɗansa yana makarantar garinsu ko yana inda shi ɗin ya yi makaranta, to da ba za mu bar makarantun nan haka ba. To muddin tsarin karatunmu ba mu gyara makarantunmu mun zamanantar da su ya zamanto waje ne wanda da ɗalibi da malami zai so ya zauna ya yi karatu ba. Sannan shi kansa abin da ake koyarwa ɗin, curriculum ɗin, sai an feɗe shi, sai an tattance shi, sai an zubar da abu na zubarwa, a saka abin da ya kamata a saka, a saka Allah a ciki, a saka kishin ƙasa a ciki, sannan a saka karatun a ciki. Idan an yi wannan, shine mutum zai tashi ya zamanto abin da ake nufi mutum cikakke. Amma yanzu a objective ko tsari ko manufa na ilimin Najeriya ba a cimma wannan buri din.
Bai tsari da tsarin rayuwarmu da
Domin ba ma fitar da ɗan adam wanda yake a whole round individual. Mun dai karantar da mutum, an ɗauki wannan, shi kenan, shi dai ya sani kawai yana so ya zama injiniya, shi dai kawai yana so ya zama ma'aikacin asibiti, shi dai kawai yana so ya zama abu kaza. Kawai abin da ya sani kenan, bai san ƙasa ba, bai san Allah ba. To kaga akwai matsala.
Kwarai da gaske. A honorable, idan mun ɗauki wannan gaba ɗin, ma iya cewa gwamnati, misali kamar ministoci waɗanda suke na ma'aikatar ilimi, minista na al'adu, ministoci na masu abu shafi yaɗa labarai da al'adu da dai makamantansu, suna iya yin wani gangami na kawo gyara a wannan ɓangare domin canza manhajar karantarwa a ƙasar nan, musamman ma ɓangare ita gwamnati da fi lalacewa?
Wato ai matsaloli biyu muke fuskanta duk dai a rayuwar Najeriya. Na farko, rashin isasshen kuɗi. Na biyu, cin hanci da rashawa.
Subhanallah.
Wataƙila ƙara da na uku, rashin kishin wannan kai ko kishin ƙasa. Duk wayannan da kake gani, kusan kowane minista idan ya zo yana da wani tsari wanda yake so a bi a aiwatar domin a samu daidaito a ƙasa. Amma kash, a ina gizo ke saƙa? Kowa in ya zo Burinsa baya cika kashi 10 ko kashi 20 na burinsa. Ba don komai ba, don ina kuɗin da za a aiwatar da wannan abin ɗin. Shi wannan irin matsala namu na tarbiyya ko na rashin kishin ƙasa, ai abu ne wanda tun tale-tale ake fama da shi. Lokacin Shagari ai an fitar da tsari. Ba zai na manta me ake kiransa a lokacin. Ka gane ko? Ethical revolution. Lokacin Buhari, 82, 83, 80, sorry, 85, 86, ai an fitar da tsari na Y Brigade. Lokacin Obasanjo ya fitar da nasa tsari ko na yadda ƙasa za ta ci gaba, a cusa ɗa'a da tarbiyya a wannan ɗin mutane.
Kishin ƙasa.
A kishin ƙasa, wanda aka kawo service charter. Sannan aka kawo mai ake kira a kowace ma'aikatu ga yadda za a yi improving ɗin aiki. Sannan a lokacin Buharin nan da ya shuɗe aka kawo Change Begins With Me da niyan canja tarbiyyar 'yan Najeriya daga hagu zuwa dama. Yanzu ma gwamnati ne yanzu a ƙarƙashin minista na Information and Orientation suna so su kawo wani tsari shi ma wanda ina ga kamar tsarin zai fi wa'yancan na baya kyawu. To amma ba a fitar da tsarin ba, kuɗin aiwatar da shi, sannan kuma ta yaya za a aiwatar da shi? Mutumin da ya shekara 50 ko 60 yana aikin gwamnati, ya yi shekaru sama da 30 ko shekaru a yana cin hanci da rashawa, yanzu ka zo dan shekaru 2, 3 ka ce ba sai canja hali, me zai canja?
Ya yi katutu a jikinsa.
Ya riga ya katutu, ya zama jini a jikinsa.
Sosai.
To kaga dole sai a koma baya.
Back to square zero.
Me daga primary, secondary zuwa jami'a, a gyara, a duba kundin tsarin ilimi na Najeriya, a ga duk inda za a sassaka a kowane gurbi, a kowane kwasa-kwasai da ake yi, a kowane faculty, a kowane department, a tashi ga baki ɗaya ya zamanto mu yarda akan cewa sai an yi canjin nan. Su shugabanni kuma su haɗa, duk shugabanni a Najeriya, gabar da yamma, kudu da arewa, a haɗa kai a yarda dai ana buƙatan Najeriya ba za ta tafi a yadda muke tafiya ba. Sabida haka dole mu yarda a samu national consensus akan ga inda muke so mu dosa, sannan kuma a samu kyakkyawan misalai daga wajen shugabanni. Wallahi an samu haka, za mu je inda muke so.
A honorable, mu kalli a matatar man Aliko Dangote, wanda yake a tuni ta fara wato karɓan wato danyen mai, tana ƙoƙarin tacewa, wanda kuma har zuwa yanzu akwai labarin da ke fitowa daga jiya cewa zai karbo mai daga ƙasar Amurka domin tace shi da dai makamantansu. Shin akwai wani sauƙi da ake gani 'yan Najeriya za su iya samu bayan fara aiki da ita wannan matatar man Aliko Dangote ta fara?
To wallahi, Abdul Fatah, shi batun maganar harkar kasuwanci, musamman abin da ya shafi harkar kasuwanci na ƙasa da ƙasa, akwai matsaloli a cikinsa. Sannan kuma harkar mai harka ce ta cartel, ta waɗansu mutane ne ƙayyadaddu A duniya, wadda suke karkata akalan duniya akan abin da ya shafi energy ko abin da ya shafi wannan mai.
a duniya. Makamashi.
So ba za ka iya cewa abu kai tsaye gashi gashi ba. Da dai duk ɗan Najeriya yana da kyakkyawan fata akan refinery na Dangote zai kawo sauƙi a yadda ake sayar da mai a Najeriya, domin tunanin 'yan Najeriya shine muna da isasshen crude oil ko gurɓataccen mai wadda za a bashi ya tace, sannan a shigar da shi cikin ƙasa. To kaga idan har haka ɗin ne, kaga dole akwai kuɗi da zai ragu. Ka duba nisan Amerika zuwa Najeriya, a ce an ɗauko mai Daga Amerika misali an kawo Najeriya.
daga Amerika. A tace shi.
Sannan ka duba Port Harcourt ko Delta, eh? A ce an ɗauko maka mai daga can misali an kai Lagos, ai ka gani san ba ɗaya ba ne.
Ko kaɗan.
Kaga kuɗi ai ba zai zama ɗaya ba.
Ko kaɗan.
Kaman biyan kuɗin mota ne daga nan zuwa Kefi, ko kuma daga Abuja zuwa Kefi, da kuma a biya daga Abuja zuwa Gamboru Ngala.
Lalle.
Ko to Ai kaga akwai bambanci, akwai wagegen bambanci.
akwai bambanci.
To da tunanin da ake yi, idan misali man nan daga nan baki da hanci ake ɗauko shi a kai shi Lagos, A tace shi, to za a samu sauƙin abubuwa da yawa, wanda in dai ba rashin gaskiya aka saka a ciki ba, dole dole farashin mai zai sauka.
Ba kaɗan ba.
To amma yanzu kaga an fara kawo da siddabaru, an ce za a kawo daga Amerika. To yanzu aka kawo daga Amerika, wanne ne ka sani aka kawo daga Amerika, wanne ka sani aka kawo daga Niger Delta? Wanne ne za a sayar da sauƙi, wanne ne za a sayar da tsada? Kaga dai bai kamata a ce kuɗin su ya zamanto ɗaya ba.
An ɓadda sawu.
To amma yanzu idan aka gwamatsa, aka kawo na Amerika, aka kawo na Niger Delta, aka gwamatsa, ta yaya za a bambance?
To fa.
A biya kuɗin inshora, a biya kuɗin dako, a biya kuɗin wace tsiya, a biya kuɗin wace tsiya. So kaga fa
Kuɗin kuɗin waye duka.
Kuma sannan ga yadda harkan canji yake.
Na dalar
Na dala. So yanzu idan ya je ya siyo mayin
a dalar Amurka zai
a dalar Amurka zai saya. Lokacin da ya zo nan ya tashi dala biliyan nawa. So idan ya tace shi, a sayar maka a lita a naira dubu nawa?
Subhana.
To wannan abu sai la haula wala quwwata.
Akwai dai lauje ciki.
Amma dai abu ne wadda mu karɓe shi da kyakkyawan fahimta, a mu karɓe shi a matsayin mu jahilai ne a cikin harkan, a dai fara mu gani.
Na'am, lalle dai kan. A honorable, ƙasa ta ɗau zafi satin da ya gabata zuwa yanzu ma abun har yanzu magana tana ƙasa tana dabo, wanda tuni aka ji cewar 'yan ƙasa suna, musamman arewacin Najeriya wanda take bugun ƙirji da ganin cewar wannan gwamnati ita ta kawo wannan gwamnati, domin ita ta ba da ƙuri'u mafi tsoka wajen kafuwar ita gwamnatin jam'iyyar APC. Aka jiyo cewar za a ɗauki wasu sassa na wato daga babban bankin ƙasa CBN, wasu sassa a mai da ita jihar Lagos. Sannan kuma an jiyo cewar za a ɗauke wata tasha na fan wani ɓangare daga jihar Katsina, shi ma za a mai da shi jihar Lagos, wanda wasu suna ta nuku-nuku ganin cewar anya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba shi da niyan ma tattara Najeriya nan daga Abuja ma ya mai da ita jihar Lagos, saboda cewar an ce ana ta gyaran Dodan Barracks, wanda ana ganin cewar dama daga can ita wato birnin tarayya din ta taso daga jihar Lagos. Anya raka ne wataƙila a wannan gaba din za mu so ka wayar wa 'yan Najeriya kai.
To wannan duka a siyasa akwai abin da muke kira yarfel. A faɗi abin da ba shi ne ba. Ko kuma ka faɗi abin da zuciyarka ta raya maka.
Don dai jin daɗin bakinka.
Don dai jin daɗin baki duk yana cikin rashin tsoron Allah.
Subhanallah.
Because idan mutum ya san cewa duk abin da yake faɗa Allah zai tambaye shi, to akwai abin da ba za ka faɗa ba.
Kwarai da gaske.
Ko da an tsiye ka, balantana ba a tsiye ka ba. Kuma mutumin kirki kullum yana faɗin abin da ya sani ko abin da yake da masaniya a kayi. Ba a zauna da kai ba, baka da masaniya, kai ba ƙwararre ba ne akan abu, amma daga an yi kana sauri kai sharha a kai.
Ka yaɗa.
Alal haƙiƙa, idan an gyara Dodan Barracks, ai fada ce ta shugaban ƙasa.
Tun da can ma wanda ko da shugaban ƙasa ya je can yake sauka.
Wataƙila yanzu idan shugaban ƙasa ya je Lagos, wataƙila ba a gidansa zai sauka ba, kaga a can zai sauka.
A hukumance.
Ai ka a hukumance, ai kaga ba laifi ba ne gyara.
Ba laifi ba ne.
Da ai babu dan inda dan ko helicopter zai sauka a Daura. Lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasa, ai an yi helipad inda dan ƙaramin Wannan zai sauka.
jirgi zai sauka.
Ai da babu.
Kwarai da gaske.
Ai shugaban ƙasan kenan. So ina ga Ina ga gyaran ni ba zai bada tsoro ba, a matsayin wadda daidai gwargwado na dan san wani abu kaɗan game da gwamnati.
Alfarma ce wannan.
Na biyu, batun maganan ɗauke ɗauke Ba Abujan kacokan a da ta Lagos, mutane su sani da headquarter ƙaramar hukumanka da ita ƙaramar hukuman kanta, da headquarter jihar ka, da jihar kanta, da Najeriya kanta, da headquarter ta, wayannan doka ne, suna cikin tsarin mulki na 1999 constitution kamar yadda yake a gyare.
wasu sassa na babban bankin ƙasa.
So duk abin da yake cikin tsarin mulki kuma ya fi ƙarfin mutum ya tashi. Ya fi ƙarfin mutum ya tashi shi kaɗai ya ce zan yi abu kaza. Ai yanzu gashi kana gani, kuɗi ne suke taruwa a Najeriya. Ana ce ana da shugaba mai cikakken iko, amma shugaban nan fa baya da wani iko akan kuɗin nan sai ya kai majalisa, ya kai mata kasafi, ya gaya mata ga abun da na tanada, abin da zan yi daga watan 1 zuwa watan 12 da kuɗin da ya shigo min. Har ma wani zubin 'yan majalisa su yi gyara Akan abin da shugaban ƙasan ya kawo, su yi ƙari ko su yi ragi.
Kamar yadda doka ya ba su.
Kamar yadda doka ya ba su. Kaga a sai cewa shugaban ƙasa bai da cikakken iko kenan. Wancan cikakken iko da ake faɗa zance ne kawai. Ikonsa bai cika ba, domin akwai inda ake taka masa birki, har in ta yi tsanani ma a ce za a iya tsige shi. Abin da tsarin mulkin nan idan za ka yi wani gyara da wani sashe daga cikin tsarin mulkin Najeriya, to gyaran nan fa ba haka kawai yake yiwuwa ba.
A hukumance za a yi shi.
Hukumance.
Tunda doka za a
Za a kai majalisa, sannan kuma sai an kai majalisun jihohi na tarayya, 2/3 su sai sun amince.
su ma
In baka manta ba, can baya lokacin Jonathan da lokacin Buhari, akwai lokacin da aka yi gyare-gyare wadda suka shafi ƙananan hukumomi da meye, amma wani abu in an kai su wajen jihohin, gwamnonin sai su take shi.
kundin tsarin mulki. Subhana.
To idan ana buƙatar 2/3, misali a ɗauki Abuja a mai da ita Lagos, ga yamin a ina Asiwajin zai samu 2/3?
Tunda da arewan dole da dole ita ma tana ciki.
Kaga ba zai samu ba.
Na'am, kenan babu gaskiya a cikin wannan.
To duk abin da zai iya yi a iya tenuwansa ya lalata Abuja misali, zai iya yi, amma ya ɗauke ta kan ba zai ɗauke ba. Amma daɗin demokuraɗiyya, kowane abu, kowane tenuwa tana da ƙarshe. To kaga ba zai yi wannan ganganci ba. Sabili da haka masu faɗin wannan maganganu ƙazafi suke yi, shati faɗi suke yi, farfaganda suke yi, su kawo gwamnati bata APC baƙin jini, wadda kuma muna kira wa mutane ga babban murya su san cewa wannan zancen banza ne, zancen sharholiya ne.
Kuma su yi watsi da shi.
A yi watsi da shi. Sannan batun maganar ɗauke waɗansu sassa na bankin tarayya a mai da shi Lagos, su mahukuntan Central Bank sun ba da nasu hujjan domin cewa manya-manyan duka bankunan Najeriya, kusan duka headquarters yana Lagos. Kuma duka sanin ɗan Najeriya ne wadda ya sani cewa duk kuɗin Najeriya, in an kashe naira 10, kusan naira 7 a Lagos take, sauran ɓangaren Najeriya suke raba naira 3. To kaga ƙarfin tattalin arzikin Najeriya yana can.
Yana jihar Lagos.
Idan da kyakkyawan manufa aka ɗauki wannan abu domin a inganta ayyuka da sa idanu akan bankuna, Allah taimaki gwamnati. In ba da kyakkyawan niyya ba, misali, Allah wargaza niyyansu. Domin me? A ko ba komai, a zamani da muke ciki yanzu, ai kana zaune a gidanka kana yin aikinka na jarida. Ina zaune a gidana ina aikin gwamnati albarkacin intanet. Ko ba haka ba ne?
Kwarai.
Sannan bankunan nan daga ko'ina da ko'ina, yanzu idan ka tafi bankin garinku kake neman bashi, wadda bankin nan ba za su ba da approval ba sai headquarters nasu, duk cike-cike da takardu da komai da komai a nan za a yi a tura musu, daga can za a yi a turo. Kaga dai intanet ɗin nan ta yi facilitating ko ta sauƙaƙa yadda ayyuka suke tafiya na zamani. So in magana na gaskiya, babu aikin da zai gagari waɗannan departments ɗin da aka ɗauke su daga nan Abuja aka mai da su Lagos. Ba aikin da zai gagara wadda ba za a yi shi daga nan ba. Amma tun da shi shugaba ya ƙudiri niyya, dama ce wadda Allah ya ara masa, sai a yi, kuma ba yadda za a yi, ba yadda za a yi. Amma dai ba gaskiya ba ne. Idan a haka za a tafi misali, shikenan, a Ministry of Finance ma sai a mai da ita Niger Delta kenan, domin kuɗin Najeriya a nan ake samu su.
Suna su ne masu arzikin man.
Ma'aikatan Ministry of Agriculture, ma'aikatan noma, sai a ɗauke ta sai a kai ta Jigawa ko Kano ko Taraba ko a kai ta Arewa. Ministry da Solid Minerals ma sai a duba ina. Kaga in an yi haka, ai al'amari bai yi kyawu ba. Sabili da haka, duk da na san da kyakkyawan niyya aka yi wannan aiki, amma a yi taka tsantsan, domin a gaskiya ba wata hujja da za a kawo ɗan Najeriya na wai mun matsar da wane da wane. A duka a kusa muke. Dama ba an ce duniyar a global village take ba?
Kwarai da gaske.
Yanzu kana zaune a nan da wayarka sai ka yi magana da Donald Trump, ko ba haka bane?
Tabbas.
Sai ka yi magana da wannan, sai ka yi magana da kaza kaza. To me ya kawo wannan ɗauke ɗauke ne? Za a je ma ma'aikatan da za a ɗauka a kai su je rayuwar Lagos wanda sun saba da wannan, wani cikin wani fitina da wahala za a saka su. Wataƙila ma wasu ma daga nan za su yi resigning su bar aikinsu.
Domin rayuwar Lagos din, yaushe ka shiga Lagos, yaushe ka santa, yaushe ka nemi gidan haya, yaushe ka taso ƙarfe 3 zuwa kaza kaza kaza. Waɗansu yana tabbatar maka a nan za su ma rasa aikinsu. To sabida haka tsari ne wadda aka fitar, misali, wadda ba a tsaya an yi nazari yadda ya kamata ba. Lokacin da aka cire subsidy, in san akwai larurar cirewa din, amma da an tsaya an nutsu. Haka daidaita naira da dala da aka yi, ko da akwai larurar daidaitawa din, da shi ma da an nutsu tukuna an gane.
A yi masa wani shiri.
A yi masa wani shiri a gane. Amma kaga duk abubuwan nan an yi su biri-biri. Yanzu ga yadda kowa yake ji, kuma kowa ya san abun nan bai yiwu ba, amma ta ba za a iya komawa baya ba, domin harka irin ta ɗan adam, kar a ce an kasa. To amma dai tsakani da Allah, yana da kyau mutane ko gwamnati a nutsu wajen ɗaukan shawara, domin shi decision making ko yanke shawara abu ne na ilimin kimiyya, ba abu ne na gargaliya ba. Sai ka zauna, kowanne shawara da za ka yanke sai ka zauna ka tattance shi, ka duba me ribansa, ka duba me rashin ribansa, sai ka auna, ka tattance, ka ga ribobin, ka ga rashin riba, kafin nan ka ce abu kaza ne. Ba kawai tashi za ka yi daga bacci shikenan ka ce to yanzu tun da arewa ake noma, mun mai da ministry na agriculture, mun mai da ita arewa. Sai ka yi lissafi, watakila mai yiwuwa zamanta a nan shine abin da ya fi, domin ba ɗan arewa kaɗai yake noma ba, kuma dama ba a nan ake noman ba, a ba a nan ɗin policies ne, tsare-tsare ne na gwamnati da shawarwari da duk abubuwan da ake so a yi domin a inganta noma a nan ne ake, amma noman a ƙasa ake yin su. So in ka ɗauka ka kai ko ka kai Kwadon a Gombe, domin ana noman albasa da tumatir da tattasai, shikenan. To menene abun? Amma ga inda ake yanke shawara, ina ce sai an dawo Abuja, sai an dawo wajen shugaban ƙasa.
Kwarai da gaske.
To me aka yi?
Lalle an gudu ba tsira ba.
To Allah sawaka.
To wannan haka yake. A daidai wannan gaba din zamu je mu numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farko a tattauna namu, kun ji yadda tattauna take kasancewa tare da Honorable Usman Kukan Daka, wanda yake kwamishina ne a ma'aikatar tattara da kuma raba kuɗin haraji da ke nan wato a birnin tarayya Abuja na ƙasa da ƙasa, inda a daidai wannan lokaci za mu je hutu rabin lokaci. Alabashi don muka dawo za mu leƙa jihar Gombe, jihar da shi Honorable ya fito, mu kalli nasarar da shi mai girma gwamna ya samu da kuma irin haɗin kan da ya nema daga jam'iyyun adawa na cewa su haɗu su gina jihar ta Gombe, da kuma irin ababen da ake ganin cewa zai ƙara kan fito ita jihar Gombe a matsayinsa na shugaban wato a ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya da dai makamantansu. Mu dan je mu numfasa, alabashi da muka da shirin sai na sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda tattaunawa take kasancewa. Yanzu kuwa shirin zai daura. Honorable, barkan mu da dawowa.
Barka.
To alhamdulillah. Honorable, bari mu leƙa jihar ka ta Gombe inda ka fito, wanda kuma a kwanan nan mun ga cewar mai girma gwamna ya koma jihar Gombe bayan tsawon lokaci da ya ɗauka yana ayyuka na wato da ya karata a wuyansa na nemo wa jihar Gombe wasu ababe da kuma halartar bukukuwa da ababe dai da yawan gaske. Mun ga dubun dubatan al'umman da suka halara domin tarban shi mai girma gwamna, domin tun nasararsa da ya a kotun koli a bai koma jihar ta Gombe ba, da kamar yadda na bayyana a baya cewar yana wasu ayyuka. Ya yi wani magana a lokacin da ya gabatar da jawabinsa na murnan da ya samu, inda yake kira jam'iyyun adawa da zo su haɗa kai wajen ciyar da jihar Gombe. Idan ka kalli, ya ka bayyana wannan nasara da shi mai girma gwamna ya samu?
To alhamdulillah, ka san kamar yadda ka faɗi, shi ita batun maganar kullum siyasa ma dai a Najeriya ba ta rabuwa da rigingimu.
Ko kaɗan.
Ba kowa ke shiga zaɓe ya faɗi zaɓe kuma ya haƙura bai tafi ya kai ƙara ba, ya zamanto al'ada ne. Domin zuwa kaiwa ƙaran nan shine hanyar samun abincin waɗansu. Ko ba ke nan kaiwa ƙara ba, wani zai ce maka A kai shi yadda kana da kes, domin idan baka je ƙara ba, ba zai ci abinci ba.
aje. Zai ma ƙarfafa maka gwiwa.
Zai ƙarfafa maka gwiwa. Na biyu shine ba ma runguman ƙaddara.
Mun gagara mu koyi runguman kaddara. Duk abin da Allah ya nufa shi ke faruwa, walau da magudi ba magudi, duk abin da Allah ya nufa misali shi ke faruwa. So an yi zaɓe, an ce wane ya ci zaɓe, kai domin wani ajizanci irin na ɗan adam wanda kai kana nuna cewa wai dole kai ka isa, sai ka kashe dukiyarka wanda ya kamata da ya kamata ka taimaki mutane da shi ko ka ci gaba da kasuwancinka da shi, sai ka ɗauki waɗannan kuɗaɗe a yi ta ba wa lauyoyi, a yi ta ba da cin hanci duk inda za a bayar, a yi ta tsafe-tsafe ma a wani wajen, wai ana so dole sai kujera ta dawo ko sai an same ta. Kaga akwai matsala a nan.
Ba kaɗan ba.
To mu kama a jihar Gombe, duka ƙararraki da aka kai, jam'iyyu guda biyu da suka kai duka, da ita jam'iyyar ADC take da kuma PDP wadda ita ce wannan, duka a shari'u ne na ganganci kuma na samun dama, tunda tsarin mulki ya ba da wannan dama ka shigar da ƙara. Sun kai, sun bi damansu, sun bi haƙƙin jam'iyyarsu, sun bi haƙƙin kansu, amma dai a ƙarshe kotu ta tabbatar wa al'ummar Gombe da haƙƙinsu na zaɓen Muhammadu Inuwa Yahaya. Shi sa kake gani lokacin da aka ce ya dawo, aka samu cincirin da mutane domin tarbansa. Kuma ina tabbatar maka mai girma gwamna bai ma amince da aje a yi wannan gangami a tarbe shi ba, domin shi yana ga na farko ɓata lokaci ne, ɓata dukiya ne, kuma wahala ce wadda bata zamanto dole ba. A sauƙaƙa wa al'umma.
An ce ma ba zata aka masa.
Kullum yana da tausayin haka ɗin. To amma jama'a in suna son abu, to dole ka ƙyale su akan abin da suke so. Su suka shirya gangaminsu, suka shirya tarbansu, suka kashe kuɗinsu, suka karɓe shi. Wannan kaga yana nuna irin karɓuwa da shi yake da shi a wajen al'ummansa. Yau watakila ba mamaki idan an ce maka akwai wani gwamnan da zai shiga wani waje a jefe shi, watakila ba za ka yi mamaki ba. Amma kaga yadda jama'a suka karɓe shi. Kaga wannan ya nuna irin abin da shi gwamna ya tsayu. Na farko, irin aiki na alkhairi da yake tuttuɗo su a cikin jihar Gombe. Kowa yana gani, kowane ɗan Gombe ya gamsu, ya ga abin da bai taɓa gani ba a tarihin ci gaba na jihar Gombe. Sannan kuma a tsare-tsare na tausayawa mara ƙarfi, mai girma gwamna yana ƙoƙarinsa da shi kullum burinsa har ta kai ga matsayin da wannan ya sa yake faɗa da wasu 'yan siyasa, irin 'yan siyasa masu son rai, 'yan masu nema a su wawashe, ko 'yan babba da jaka masu neman su cika jakarsu, wadda kuma a bar talaka ko oho. Shi mai girma gwamna kullum target ɗinsa yaya za a yi talaka ya samu wani abu. Shi sa duk tsare-tsarensa yake hana jami'ansa su kakkange wasu abubuwa, sai ya ɗauka ya domin talaka ya samu sa'ida. To kaga wannan tausayawa ko wannan sako da yake miƙawa na cewa shi mai ƙaunar talakawa ne, Allah ya fahimtar da talakawan jihar Gombe sun gane cewa gwamna mai ƙaunansu ne, kuma shi ma suna ƙaunansa. Amma dai akwai wanda ba sa ƙauna, kuma ka san su 'yan babba da jakari.
Na'am, ƙwarai da gaske. To a wannan nasarar da ya kake ganin cewar bayan ayyukan da ya kawo, ta ina kake ganin zai ƙara ɗaura wasu domin ganin cewar ya ciyar da jihar Gombe gaba?
To yanzu a irin aikin da mai girma gwamna yake yi, gaskiya sai mu ce alhamdulillahi. Kuma a yanda ake tafiya, ina kyautata zaton ba zai iya samun kuɗi ya yi ayyukan da duka yake so ba, kamar yadda na gaya maka can baya, ba gwamnatin da ta wadatu. Yanzu irin ayyukan da aka sa a gaba, ka ga irin yanzu aiki irin na government house ake yi, ka duba industrial park da aka yi, ka duba motor park, mega park da aka yi, da asibitoci da kwalta da ake yin su ko ina, birni da ƙauye.
mega park,
Kai, yanzu ina gaya maka, da yake gwamna a tsaye yake, kashi 70 na abin da gwamna yake yi kuɗaɗe ne wadda ake samun su daga hukumar tarayya. Kashi 30 da barbaru ne da ƙwarewa. Duk inda ake samun iya wani abu wadda za a kawo ci gaba wa jihar Gombe, Inuwa ya bi daga nan har Majalisar Ɗinkin Duniya domin ya ga ya kawo ci gaba mai ma'ana a cikin hanzari, wadda kuma gashi ana gani. Can baya an rasa haka ɗin, wasu sun dogara kawai da abin da ke shigowa daga tarayya.
Sai amfani da shi.
Sai dan bashi misali da kowa ya karɓa daga banki. To kaga Inuwa bai tsaya nan ba, kaga ta inda shi ya bambanta da waɗansu kenan. Amma alhamdulillahi, jihar Gombe duka gwamnoninmu, muna gode wa Allah da Allah ya bamu gwamnoni masu hangen nesa, masu ƙoƙari. Kowa ya yi iyakacin ƙoƙarinsa, daga kan Hashidu zuwa Goje, Talba da kuma Inuwa da yake har Oji da ya assasa jiha. Kuma addu'a mu shine Allah ba mu wani shugaba wanda ba ya fi Inuwan kishi kuma, domin a ƙara ci gaba. Amma babban hanyar da za a yi mu samu ci gaba yanzu a cikin hanzari, sai an samu ƙarin kuɗin shiga. Yaya za a yi mu samu ƙarin kuɗin shigan nan? Na san irin ƙoƙarin da gwamna yake yi akan batun maganan harkan mai na wajen Kolmanin nan wanda yake tsakanin jihar Gombe da Bauchi. Babban kira da zan yi ko da babban murya, mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ka ƙara haɗa kai da Bala Muhammad na Bauchi, a ƙara haɗa kai da sanatocinmu da manyanmu na North East, domin wannan abu, arzikin da ya shafi Gombe zai shafi Yobe, arziki zai shafi Borno, zai shafi Taraba, zai shafi Adamawa. Mu haɗa kai mu ga cewa abin da Buharin nan ya faro ba a bar shi a ƙasa ba. Tun can dama an sani cewa akwai mai a wurare da dama a arewa, amma siyasa irin ta tonon mayin yasa aka dakushe mu, domin wasu sassa su yi ƙarfin arziki, mu ko mu tafi a lalace. Kowa yana ga yadda arewa take lalace, kowa yana ga yadda talauci ya mana katutu, ga almajirai, ga iyalai, ga sunan fiye da kima, yadda ba za mu iya ciyar da su ba, ba za mu iya kai su makaranta ba, ba za mu iya ba su kiwon lafiya ba, duk wani abu na more rayuwa ma ba za su same shi yadda ya kamata ba, domin tattalin arzikinmu bai da ƙarfi. In kasuwa ka fara ya lalace, in shago ka buɗe a cinye bashi. To ba wanda yake to in ba ƙarin kuɗin shiga aka samu ko disposable income, mutane abin da suke kashewa ya ƙaru ba a wayannan jihohi, to masifar da kake gani da ake fama da ita yanzu sai ta ninka. Sabida haka 'yan siyasanmu su tashi tsaye, mu danna wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mu saka masa wuta. A maimakon muna ma maganar CBN an ɗauke wani department, an ɗauke kaza kaza, ba shi ne ya kamata ma damuwanmu ba. Ko kai ba ɗan Bauchi da Gombe ba ne, ba ma shi ne damuwanmu ba. Damuwanmu mu tabbatar da mu haɗu duk arewa, mu haɗa ƙarfinmu, mu ga man Gombe da Bauchi ya fara, an fara ɗaukan mayin nan. Sannan in mun gama, mu ce Niger, mu ce Nasarawa, mu ga in muka dage kuɗaɗen mayin nan suka fara shigowa, to arziki zai shiga hannayen mutanenmu. Ka je Niger Delta, ka je ka ga yadda ake more rayuwa. Duk talauci nan da ake ciki, mu ne muke kukansa, su ba sa kukansa, domin kamfanonin mai suna nan suna kashe dalolin kuɗi, masu satan mai suna sata, masu harkoki, masu bawa Turawa abinci, masu ba su ruwan sha, kasuwa dai ga ta nan kala kala kala. Ka je kasuwanninsu, ka je shagunansu, abin zama, duk abin more rayuwa da ma baka taba gani ba, su akwai su a can, domin akwai kuɗin sayan. Kai kan ma ba za a kawo maka arewa domin an san baka da kuɗin saya. Me yasa? Domin tattalin arzikinka bayi da ƙarfi. To ya za mu yi tattalin arzikinmu ya ƙarfi? Yanzu yadda suke samu, idan mun raba kuɗin tarayya, akwai kashi 13 wadda ake ba su na wuraren da ake tonan man fetur. Za ka ga to jiha ɗaya abin da za ta karɓa a wata ya kai abin da jihar ka za ta karɓa biyar ko shida a wata. So abin da suka karɓa na wata 2, kai shine na wata 12 ka. Ina ci gaban ku zai dawo idan zai zama daidai? To idan aka tafi a haka, ai fintinkau wutsiyar raƙumi nesa da ƙasa. Idan aka tafi a haka, to kullum matsala za ta kasance a arewa ne. Inda ma ce ƙasa ce mai hankali, ba a Najeriya ba, ba ƙasa ce ta kishi da ƙiyayya ba, da ya kamata a ce sai a zauna a yi nazari. Arewacin Najeriya nan, a nan muka fi samun matsaloli. Me ke kawo matsalolin nan? Rashin ilimi da rashin aikin yi da rashin tattalin arziki. To ya za mu yi mu karkata wani sashe na kuɗin Najeriya, mu ga cewa arewan nan mun ɗago ta, ta kawo wani mataki yadda da farko in kuɗin ne ma su ma su ci gaba da kawowa kuɗi, in ci gaba ne su ci gaba da kawowa wannan kuɗi, sannan matsaloli a samu sauƙaƙuwan matsaloli a arewa, sai Najeriya ta yi balance. Amma a yanzu a yadda ake tafiya yanzu, misali duka kuɗi a ce maka kuɗin Najeriya ya ƙare a Port Harcourt, ya ƙare a Lagos, ya ƙare a Delta, eh? Ko ya ƙare a Akwa Ibom, Ya ƙare a Rivers.
Ga Rivers.
To sauran jihohin sai yaya? Yanzu kamar yadda aka yi North East Development Commission, ba ma North East Development Commission ya kamata a yi ba. Gashi nan kowa ya ce a kira wanne commission, wacce commission, kowa kira yake a masa commission. Wannan hauka ne da shirme a cikin ƙasa, kuma kishi ne na banza domin an yi wa wane. Ko da Buhari da ya North East Development Commission, ai domin yaƙin da aka kai wa wannan yanki. Amma ba ma North East Development Commission ya kamata yi ba, ya kamata a Northern State Development Commission, a rinka ba da wani kuɗi na musamman wadda a dubi a gina makarantu, a gina asibitoci, a gina masana'antu, yadda za a samu aikin yi, za a samu ƙaruwan arziki, za a samu ƙaruwan haraji, wadda daga can ɗin ma sai kaga ana samun abin da ya kamata. Amma yanzu a taru arewa ma ga baki ɗaya a ga cewa musamman bajet ɗin baɗi, tunda na bana kan an riga an yi shi, kuma sun riga sun yi wannan kuskure. Idan ka duba bajet na
Shekarar
ministry na petroleum resources, babu wani abu a ciki. Ba inda kaga wani kuɗi wanda za a ce gashi na Kolmani nan. It means ba implication, wataƙila ba abin da za a yi a Kolmani daga January zuwa Disamba, kuma 'yan majalisun mu suna nan. To ya kamata arewa ne ya kamata mu tashi ga baki ɗaya, ba kar mu bari da sunan siyasa a ci gaba da talauta mutanenmu domin wai kai aljihunka na cika ko ni aljihuna na cika, mu manta da cewa arewa nan ita ce gida gare mu. In babu zaman lafiya kuma a arewa, wallahi babu zaman lafiya a Najeriya. Ai gashi nan kana gani. To sabida aka in ƙasa ce ta hankali, ya kamata mu nutsu a ce an yi Northern Development Commission wadda a mai da hankali wajen inganta makarantu, musamman a mai da hankali a ga dukkan irin masana'anta da za a iya yi a yi su. Amma yanzu ana zaune kara zube, babu mayin, ba masana'antu, ba ilimi, ba kiwon lafiya, babu wani tsare-tsare, haka kawai ake zaune kara zube. To ai Najeriya, ai kai, Allah sauka kaji.
Na to a honorable, mu leƙa da jihar ta Gombe, mu dubi wannan gandun masana'antu da kai magana, Buhari Industrial Park, da kuma tarukan da aka yi ta yi na kiran masu zuba hannun jari. Zuwa yanzu ina aka kwana?
To wallahi da yake gaskiya ni ba aiki na ba ne, ban san a ina aka kwana ba. Abin da dai na sani kawai, na san gwamnati a kusan kashi 90 da wani abu na wannan waje gwamnati ta riga ta kammala shi. Sannan kuma gwamna ya yi ƙoƙari ya shiga waɗansu summit summit na tattalin arziki da tunanin jawowa hankulan mutane su zo su zuba jari. To ka san shi zuba jari kuma mutum ne da kuɗinsa wanda za a nemo shi ya zo ya zuba domin ya kwashi riba. To kaga shi investor bai zuba jari yana da lissafi, ba kamar abu ne na gwamnati kawai wanda in aka ga dama ko abu zai yiwu ko ba zai yiwu ba sai a ce a je a yi abu kaza. Harkar zuba jari harka ce da take buƙatar ilimi mai zurfi, take buƙatar ƙwararru. To sabili da haka abu ne wanda zai ɗauki lokaci, amma insha Allahu mun sani yadda aka zuba kuɗi aka gyara wannan waje, in Allah ya yarda wannan waje ba zai zamanto kango ba, ba zai zamanto asara wa jihar Gombe da kuma Najeriya gabaki ɗaya ba. Lalle na san akwai wayanda gwamna yake maganganu da su wanda sun nuna sha'awarsu za su zo su samu gurbi a wayannan wurare domin taimakawa da tattalin arziki na jihar Gombe da Najeriya gabaki ɗaya.
A kwanakin baya, satin da ya gabata, ƙungiyar wato a dattijan arewacin ƙasar nan sun kira wani taro wato na ruwa da tsaki, musamman ma wanda shi tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalami Abubakar ya jagoranci wannan taro din, wanda mun ga fuskokin wasu gwamnoni da kuma ministocin tsaro da kuma ababe mutane dai da yawan gaske daga wannan arewaci din. Shin irin wannan taro din, domin kayi maganar cewar har zuwa yanzu an gagara samun haɗin kai, domin ya kamata a ce an samo wato wani asusu ko kuma wani ma'aikata wadda za ta ke lura da wato waɗannan jihohi na arewacin Najeriya din domin ganin cewar an bunƙasa tattalin arzikinta da magance rashin aikin yi da dai makamantansu. Irin waɗannan taruka din, wani irin tasiri kake ganin za su yi?
To gaskiya wannan taro wadda aka yi, na farko dai an yaba da mutanen da suka yi tunani su kirawo wannan taro. Sannan na biyu, Najeriya da kake ganinta ƙasa ce na tarurruka, ƙasa ce na turanci, ƙasa ne na iya rubutu, amma duk a banza.
Subhana.
Domin abun baya zuciya. Allah ya sa wannan taro da aka yi da bayanan da aka yi, Allah sa shi ne farin da za a yi wani abu na kirki a arewacin Najeriya.
Amin.
Amma ya kamata shugabanninmu zaɓaɓɓu na farko su ji tsoron Allah, na biyu su san cewa suna wakiltar mutane ne, na uku su san cewa komin daren daɗewa akwai ranar da damar ka za ta ƙare.
Za su bar wannan kujerar.
To in ku haka ne, kowa ya tunanin ya kamata ya assasa alkhairi. Ya kamata a arewa mu tsaya mu duba mu gane cewa duk abin da ke faruwa a Najeriya ɗan mara daɗi ɗan arewa ake hange. Da kiristan arewa da musulmin arewa ya kamata mu yi haƙuri da juna, mu gane cewa arewa nan ita ne gidanmu. Domin idan kana ɗan arewa kirista, idan ka tafi Enugu su ba ruwansu fa, kai ɗan arewa ne. Haka kuma ana maka kallon kai musulmi ne. Bai kamata mu ƙi juna ba, mu so juna, mu yi abin da ya haɗa mu, mu yi shi tare da gaskiya. Abin da ya raba mu kuma shi ma mu rabu a cikin gaskiya. Kowa ya abu daidai fahimtansa. Ka je coci ɗin, ka je masallaci na, mu aje addinan mu a wayannan wurare. Amma a matsayin mu na 'yan adam mu yi abin da ya kamace mu na yaya za mu yi mu fitar da kanmu daga cikin halin da muke ciki. Bai kamata a yi ta kashe-kashe a arewa da sunan kabilanci ko na addini, wadda kana gaidin abubuwan da yake faruwa a Filato ba su da daɗi ko? To haka kuma wataƙila ba za ka rasa wani abu a can ba. Sannan a nan ga irin rigingimun da aka shiga riga da ko ƙarya ko gaskiya aka shiga rigan Fulani. Yau aka yi ga waɗansu shaidanu kana gani a Facebook wadda sun tashi tsaye, wani tsari ne ko wani hannu ne na Boko Haram wanda sun fito da wani tsari. Ana batun maganan ana ɓata Fulani a Najeriya, ana ɓata su a arewacin Najeriya, ana so a kawo ni ƙiyayya kuma tsakanin Bahaushe da Bafulatani.
Bahaushe da
An kawo tsakanin Kirista da Musulmin arewa. Yanzu bai yi tasiri yadda suke zato ba. Yanzu kuma an kawo ana so tsakanin Bafulatani da Bahaushe, ana so a sake cusa mana wata damuwa. Kuma kana ganin su kuma a ƙasa kamar wannan, irin maganganu da lafuzan da suke ya wuce demokradiyya. Ya kamata a kama su, amma ba wanda aka kama. Kullum ko maganar nan karuwa ke. Ita demokradiyya ba ta da limit ne? Ko ƙasa za ta zauna babu doka, kowa ya abin da yake so? Ai shi da abin da ya kawo su kwarkwacewar ƙasar. Kowa ya rinka yin abin da yake so, ba da zai ce masa kala. Demokradiyya hauka ne? Inda ake demokradiyyan haka suke yi? Yanzu yana ce shugaban ƙasan Amerika ne tsoho a kotu ake ta jalla kujalla da shi.
Shi ma na yanzu, shi ma na kan
Shi ma na yanzu gashi na ake ta fama da shi. To in duk ƙasar da take akwai doka, kowa zai tsoraci hukuma kuma kowa zai tsoraci doka. Ko kana kan mulki ko ka sauka, doka za ta biyo sawunka. Amma yanzu mai mulki ya karya doka, talaka ya karya doka, kowa ya karya doka, kuma ana tsammani ƙasa ta zauna lafiya. Ina za a zauna lafiya?
Gaskiya dai ka.
To sabili da haka dole a yi abin da ya kamata. Sabili da haka mutanenmu na arewa a haɗa kai. Muna cikin ƙangi na talauci. Duk wahalar da ake sha, da muke sha, kashi 100 ɗan kudu bai wuce kashi 40 yake sha ba. Domin munin abu a ce baka da kuɗin kashewa.
Shine babba.
To ba mu da kuɗi, su kuma akwai kuɗi. So komin tsada za su saya, rayuwarsu bai ci baya ba. Ba su daina cin abinci ba, su daina sayan kayan alatu ba, ba su daina tura 'ya'yansu ƙasashen waje ba. Akwai wani lokaci na je immigration office, na je passport office, yadda na ga mutane, yadda ka san yaƙi ake a Najeriya, haka kowa ke ƙoƙari ya passport ya fita Najeriya, kuma duka 'yan kudu ne.
Subhanallah.
Ka ga ma'ana suna da kuɗi.
Suna da
To mu yanzu ɗan Najeriya, ɗan arewa, kuɗin exercise book ma sai an saya masa, sai an saya wa ɗansa rigar uniform, sai an saya wa ɗansa. Muna zaune a cikin talauci, kuma sannan muna zaune muna ta sakarci, muna ta bacci, muna ta rashin gaskiya, muna ta cutar da ma 'yan uwanmu. Yanzu duk wanda yake da ɗan kuɗin ma ya kawo ya zuba domin a amfana, sai a cinye. Duk wanda ya ka to da haka za a ci gaba.
Sai a kwashe gaba ɗaya. To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Daga cikin ɗan lokutan da suka ɗan rage mana, za mu ɗan buɗe muku layi, alabashi mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu domin ba ku dama ku shigo cikin shirin ku bayyana na ku ra'ayi.
Ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa a daidai wannan lokaci don bayyana taku gudumawar, inda za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu domin kasancewar lokacinmu ya riga ya ƙure. A Honorable, ka tattauna, mun tattauna abubuwa da yawan gaske, kuma ka ba da shawarwari. Zuwa yanzu babban abin da ya damu arewacin Najeriya, musamman wanda aka gagara samun daidaito ko kuma fahimta a tsakanin malaman addini, wanda za ka samu cece kuce ya yi yawa, wanda har yakan kawo rarrabuwan kan mabiya. Watakila kana ganin cewa idan aka haɗa kai tsakanin malaman addini da 'yan siyasa ɗin da kuma sarakunan gargajiya, wani irin alfanu kake na kan zai iya kawo?
Ah, to ai shi kullum lokacin da aka ce maka an haɗa kai, ai haɗa kai in na gaskiya aka yi bai taɓa haifar da sharri ba, alkhairi yake haifarwa. Malamanmu na addinai, lallai hakika kowa yana da 'yanci na yi abin da yake so kuma ya yi siyasa. Siyasa ma asalinsa daga addinin Musulunci aka samo shi. Ba ce kar malami ya siyasa ba, amma malami ya gane cewa yana da wani nauyi, yana da kima a idanun al'umma, domin a kaga dai irin abin da zamani can bayar da aka yi, Mai Tatsine ne ya ja mutane aka yi kashe-kashe, kaga malami ne. Yau kaga yadda aka yi Boko Haram, Muhammad Yusuf, kaga yadda ya ja mutane, kaga yadda aka yi. A nan misali idan ka ɗauko Sheikh El-Zakzaky, bai ce a yaƙi ba, kaga yadda magoya bayansa suke, kuma suna shirye da za su iya yin komai in ya ce su yi. Ina nuna muhimmancin shugabanci yadda malaman nan suke bayarwa. To malami ya san cewa yana da tasiri a wajen magoya baya. To kaga ya zamanto dole sai ana amfani da hankali, ana amfani da basira, ana amfani da lalama wajen da'awa da ake yi. Amma yanzu kusan malamai kacokam sun shigo suna harkan siyasa, to tana zubar wa malami mutunci.
Ba kaɗan ba.
Tunda yawanci an sani cewa harkan siyasa kuɗaɗe suna gifta hannu. So in ka je mutum ya shaƙe murya yana wata addu'a, wataƙila akwai abin da ya gifta ta hannunsa. Ban ce duka ba. Kuma ba a ƙi haka ɗin ba.
Kwarai da gaske.
Amma fa kana tafiya kana zubar da almajiranka ne, domin lokacin da suka gane cewa kana amfani da addini ko kana amfani da turbar da kake kai ko mimbarin da kake wa'azi ko ɗakin da idan mutane, idan ɗalibai suka gane cewa ga abin da mala yake yi, to sai ka rasa ɗalibai, sai ka rasa faɗa aji.
Ka rasa kima da mutunci.
So ita siyasar nan, in ba a yi taka tsantsan ba, har shi kansa ɗan siyasar tana zubar da mutunci. To dole a yi taka tsantsan, amma yana da kyau malamanmu a daina faɗa ko a daina kace na ce. An sani addinin Musulunci addini ne na ilimi, kuma duk inda aka ce maka akwai ilimi, dole akwai fahimta daban-daban.
Kwarai da gaske.
So abin da ka fahimta ba shi na fahimta ba, abin da wace fahimta ba shi kai ka fahimta ba. To in ma an samu sabanin ra'ayi, mu yi koyi da na baya da mu na wayanda suka shuɗe, da aka samu saɓani a tsakanin su, yaya aka yi?
Na'am, hamu da ke kira wani. Na'am, a gurguje, da wa muke tare? Bamu da lokaci.
Barka da rana, barka da ƙoƙari.
To barkanka dai, a gurguje tare da fatan zaka bayyana mana sunanka da kuma ra'ayinka.
Tare da Habu Oga mai kantin sarki da bai jihar Katsina.
Menene gudumawarka a cikin shirin? Bamu da lokaci.
Ina ma bako fatan alheri, ko bako dai yayi kalamai sosai, duk dai abin dai akan magana ce dai ta arewacin Najeriya su tashi daga farki da mafarkin da suke yi, su tashi su yi sosai, duba ga cewa Allah ya mana arziki na al'umma, amma ga baki ɗaya mu za ga baki ɗaya ba mu zama tsintsiya matsaurin ki ɗaya ba ga baki ɗaya. Inda kuma ba zama tsintsiya matsaurin ki ɗaya ba, za ga waɗanda za ga kullum a ware ake yi. Ya kamata a ce yawan da Allah ya mana da yawan da muke da shi, mun haɗu ga baki ɗaya, mun yi ma'amala, mun taimaki juna ga baki ɗaya. Su ma malaman suna taka rawar ganin inda a cikin siyasar da ake, in ba malaman a ciki za ga abin ba zai tafiya yadda ake sani, saboda su ke tsawatarwa kuma su ke kubawa. Amma ya kamata a ce su kuma malaman ya kasance yanayin kwaɗayi akan gwamnati, su kaɗa akan gaskiya, suna ba da gudunmawa akan siyasa, saboda in ba malaman a ciki abubuwan suna lalacewa.
Ba ku fatan alheri, Allah ku tashi lafiya, daga Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya mutanen jihar Katsina tare da fatan alkhairi. Wannan haka yake. Masu kallon mu, lokaci ya riga ya tafi, za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu domin karkare shirin. Ga dai wani a bisa layi shi ma. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare kuma daga ina kake kiran mu?
Kuna magana da Alhaji Bai Saliu Tela Unguwar Noma, Kawo Local Government.
To barka da shigowa, ina gudumawarka?
Lafiya, gudunmawa da nan ga kai na bako murna da wannan faɗakarwa da ke ta yi mana.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, domin shi godiya.
To gaisuwa ne da fata alkhairi.
Dan musamman ma kan magana malaman nan, gaskiya a tsohon bakin malamai akan addinin, kan harkar siyasa, gaskiya zama musu da mutunci sosai.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske tare da fatan kiran naka ga malamai su ma za su zai kai ga kunnuwansu. Masu kallon mu, ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku. A gurguje, shirin yana nan, lokaci yana ta hararo mu. Ina ganin muna dab da naɗe tabarman shirin namu, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗin. To a gurguje ina ganin zan ba ma Honorable dama a cikin mintuna 3 da ya rage mana. Honorable, kaji kira da guda biyu da muka ɗauka wanda suka bayyana nasu ra'ayinsu, wanda ɗaya fata alkhairi ne da yayi, wanda kuma ya nuna cewa sun ji daɗin abin da muka. A gurguje Honorable, a wani shawari ko kuma wani kira kake wa al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, da farkawa dangane da irin halin da ake ciki?
To wallahi a kira dai da za mu yi ga 'yan Najeriya ga baki ɗaya, musamman shugabanni na siyasa, kamar yadda muke magana na malamai, ya kamata manya-manyan 'yan siyasan Najeriya a haɗu, a yarda da abu guda ɗaya, a yarda da cewa, a ƙara yarda da cewa Najeriya ta kasance Najeriya. Na biyu, kowa ya manta da ɓangaren da ya fito. Mu duba Najeriya a matsayin ita ce constituency namu ko ita ce mazaɓarmu. Mu yaya za mu yi mu haɗa kan 'yan Najeriya, mu kawo fahimta da yadda? Na uku, in ana so Najeriya ta yi kyawu, ba wai son kai ba, ya kamata a waiga baya a dubi arewan nan. Can baya Najeriya ta arewa ta ba da gudumawa wajen gina Najeriya, hatta ma a matatun fetur da ake gadara da su, an yi amfani da kuɗaɗen auduga da gyada da sauran albarkatun noma da Allah ya mana.
da ake gadara
Yanzu yau ga halin da arewan take ciki, ga mu da yawa, ga rashin ci gaba. Tsari wadda gwamnatin tarayya take fitarwa ko wadda kamfanoni suke fitarwa, na dukkan kamfanoni kusan kashi 70 na kamfanonin Najeriya ko 80 suna Lagos, gaskiya ba zai haifar da ɗa mai idanu ba. Duk da kowa yana neman sauƙi ne, akwai ruwa kuma akwai yanayi mai kyau, amma da ya kamata gwamnati ma ta tsayu ta ga yaya za a yi kamfanonin nan, duk inda wani kamfani zai iya yiwuwa a ce masa ga inda za ka je kai, a samu rarrabuwan kamfanonin nan, kar arziki ya taru a waje ɗaya. Na biyu, na huɗu shine gwamnati, kamar yadda na faɗa, ta kawo wani tsari wanda za ta fuskanci arewacin Najeriya, ta gane cewa akwai matsala a arewacin Najeriya. Na farko, muna da uncontrolled population. Yawanmu yana ƙara hauhawa, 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 wadda dukkan matakai da aka ɗauka ba a samu nasararsu ba. Yawan nan yana haifar da matsaloli wa arewa da kuma Najeriya baki ɗaya. To yaya za mu yi a matsayinmu na Najeriya mu yanke wani kaso daga kuɗin tarayya, mu ce wannan kuɗi ne wadda za mu raya arewa? A ɗauki wasu model states, musamman misali kamar Kano, Kaduna da makamantansu, ko Borno, a sai a ɗauka a fara. Ko kuma a dubi Taraba, akwai arzikin noma a wajen, akwai fili, akwai kaza kaza. To ya za mu yi misali mu haɗa kai musamman da irin ƙasar China? Ba kawai a zo su rinka mana hanya suna kwashe kuɗaɗenmu ba. Yaya za mu yi mu haɗa kai da China a inganta aikin noma a Taraba, ya zamanto misali Taraba da Benue za su ciyar da Najeriya, su kawo masana'antu manya-manya na harkar noma, yadda tattalin arzikin misali Taraba da Benue da ma Plateau a ce za su wannan. Idan ana haka, ana haka, jihohin za su zo su tsaya da kansu, kuma za a samu ayyukan yi, Kuma za a samu ci gaba, za a samu harajin da ake buƙata, kuma za rage matsaloli wadda za su suke shafar Najeriya. Amma in ba haka aka yi an kawo wani ɗauki na musamman da kula musamman wa arewacin Najeriya ba, in dai a yadda ake tafiya haka ne, wata jiha ta karɓi kuɗi sau biyar ko sau shida na jihar arewa, ko kuma jiha ɗaya ta karɓi abin da jihohi shida suke karɓa na arewacin Najeriya, kuma ana so ƙasa ta zauna lafiya, akwai matsala.
To wannan haka yake, Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan amsa wannan gaita da kai a daidai wannan lokaci. A daidai lokaci za mu tattara wato tabarman shirin, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Usman Kukan Daka, wanda yake tsohon shugaban ma'aikatan jihar Gombe ne na gidan gwamnati, sannan kuma kwamishina a ma'aikata da kuma tattara haraji da kuma rarraba shi na ƙasa da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda yake kuma ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe. Da haka nake mana fatan mu tara da ku a wani makon idan Allah kai mu ranar Litinin da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin, tare da fatan za mu ne cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum assalam.